Assalamu alaiki, ya ke wannan baiwar Allah mai tafiya. Barka da wannan lokaci. Ina yi miki bangajiya a cikin wannan tafiya taki. Ki yi haƙuri, na tare ki akan hanya kina tafiya. Tabbas ba a nan ya kamata in yi miki magana ba. Gidanku ya kamata in je domin neman izinin iyayenki. Sai dai kash, ban san gidanku ba. Hasali ma, a yau na fara ganinki. Wannan shine dalilin da ya sa ban yi ƙasa a gwiwa ba har nake yi miki magana a kan hanya kamar haka. Don gudun kar wannan gani da na fara yi miki ya zamo na ƙarshe a gare ni. Ki haƙuri, ina ta zuba ba tare da na gabatar da kaina a gare ki ba. Da farko dai sunana Abdullahi. Mutane suna yi min laƙabi da bawan Allah. Asalina ɗan jihar Kaduna ne. An haife ni a Kaciya Local Government. A yanzu ina zaune a nan jihar Kano tare da baffana da sauran 'yan uwa. Kafin in sanar da ke musabbabin tare ki da na yi a yanzu, don Allah ina buƙatar sanin wasu muhimman abubuwa daga gare ki. Da farko, ya sunanki? Na biyu, ina neman sanin adireshin gidanku, sabida ina buƙatar neman izinin magabatanki, domin hakan ne zai bani damar bayyana sirrin zuciyata a inda ya dace. Amincin Allah a gare ki, malama kuma sayyida ustaziya. Gaskiya ba zan iya kiran sunanki ba, sabida wasu muhimman dalilai. Yanzu muka gama magana da mahaifinki, kuma na nemi izinin tsayuwa da ki. Sannan ya amince da dukkan nasabata. Sai dai ya ce min ba zai yi miki katsalandan a cikin ƙoƙarinki na gina rayuwarki ba, tare da muradin ranki. Za ta iya yiwuwa kina da buri akan irin namijin da zai zamo jagora a rayuwarki. A taƙaice dai ya bani damar samun tattaunawa da ke domin in gwada sa'ata. Ba zan ɓoye miki ba baiwar Allah. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Tun ranar da na fara ganin ki, sai na ganki ɗauke da dukkan wata siffa da ya kamata ‘ya'yana su kasance tare da ita. Na fara samun ƙwarin gwiwa a kanki ne tun daga kallo ɗaya tak. Kallo ɗaya, kallo ɗaya. Tabbas akwai wani sirri a cikin kallo ɗaya. Masha Allah, la quwwata illa billah. Kamar dai yadda zuciyata take hasashe, uban da ‘yan duka suna kama a cikin kyawawan ɗabi'unsu. Gaskiya na ji daɗi da wannan karramawar taki. Ba zan iya bayyana miki adadin farin ciki na bisa samun wannan kyakkyawar dama da kika bani ba. Daga ƙarshe, ina mai ƙara jaddada godiya da addu'ar neman taimakon Ubangiji wajen cika burika da riƙe amanar junarmu. Ina masoya kuma masu sauraro na a kowane lokaci. Ina yi muku albishir Ga mai neman sauraron wasu sababbin ayyukana domin ba da gudunmuwa a kan soyayya. To, ga dama ta samu. Ku biyo mu ta channel ɗinmu na YouTube. Idan ku shiga YouTube, sai ku yi sacin ɗin Ɗan Najeriya TV. Ɗan Najeriya TV. Sai ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin ayyukanmu kai tsaye da zaran mun ɗaura. Daga naku har kullum, Hussaini M. Kaciya. Na gode masoya.